Masu sauraron mu, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin namu na sauraro cikin nishaɗi, wanda muke kawo muku littafin nan mai suna Ina Son Ta Haka, wallafar Fatima Usman. Muna ƙara baku haƙuri rashin jimma akan lokaci. Bayan Dr. Salim ya koma gida, a yayin da ita kuma can farin ciki ya cika zuciyarta, wato Hanifa, saboda burinta ya kusa cika na aurensa. Kiran sallar asuba da aka yi ne ya katse masa daddaɗan mafarkin da yake nan. Nauyin ajiyar zuciya ya sauke tare da ɗaga hannayensa sama. Yana roƙon Allah da ya sa mafarkin da ya yi na ya auri hayatinsa ga suna rayuwarsu cikin walwala da annashuwa, har 'ya'yansu mace da namiji kyawawa da su kamar 'ya'yan Larabawa, don dukkansu kamanninsu suka ɗauko. Tashi ya shiga ban ɗaki ya ɗora alwala, sannan ya fito ya cire kayan baccin da ke jikinsa. Farar jallabiya ya sa ya fita da sauri don jin za a tayar da sallah a masallacin da ke manne da gidansu, wanda mahaifinsa ya gina kafin rasuwarsa. Bai koma bacci ba sanda ya dawo daga masallacin, zama ya shiga yin askar. Zuciyarsa cike da farin cikin mafarkin da ya yi tare da fatan hakan ya kasance a zahiri. Wayarsa da ke kan dressing mirror ce ta ɗauki sowa. Bai yi yunƙurin ɗauka ba don baya son ya katse azkar ɗin da yake, amma sai ya tunanin watakila emergency aka kawo asibitinsa. Da sauri ya tashi don ya je ya ɗauki wayar. Tsinkewa ta yi kafin ya ɗauka, bai ajiye ba aka ƙara kira. Danna wajen amsa kiraye ya kara a kunnensa, bai kai ga yin magana ba ya ji muryar nurse ɗinsu mai suna Nusaiba, wacce tafi sauran nurses da suke aiki a asibitinsa ƙwazo da sanin makaman aiki, tana cewa, "Sir, dan Allah kai sauri ka zo asibiti, dan ɗazun nan aka kawo wata patient sai bleeding take, mun kasa tsayar da jinin." Ta faɗi haka muryar ta aurano ne don zuciyarta cike take da tausayin matar. "Ok, gani nan zuwa in few minutes, ku bata da necessary cares before I come." Ya faɗi haka tare da bata umarni. "Ok sir, za mu yadda ka ce," ta faɗi haka tare da rinsinawa kamar yana gabanta. A gaggauce ya shiga ban ɗaki ya yi wanka ya fito cikin sauri ya hau shiryawa. Yana gamawa ya fita cikin hanzari, yana isa harabar gidan. Ya nufi parking space inda haɗaɗɗun kuma tsadaddun motoci ke parking. Cikin wata haɗaɗɗiyar ash ɗin mota wacce take mallakinsa ya shiga tare da janta da gudu ya fice daga gidan bayan mai gadi ya buɗe masa tangamemen gate ɗin gidan. Cikin ƙanƙanin lokaci ya isa asibitin ɗan lokacin ƙarfe 6:30 na safe. Yana shiga cikin asibitin, direct ɗakin da aka kwantar da patient ɗin ya shiga. Tarar da nurse Nusaiba suna ƙoƙarin tsayar da bleeding ɗin take, amma sun kasa. Risinawa dukkansu suka yi suka gaishe shi da shi. Ba shi waje suka yi don ya samu damar duba ta. Nurse Nusaiba kaɗai ce bata fita ba, ita ma shine ya ce ta tsaya don ta taimaka masa. Cikin sa'a ya yi nasarar tsayar da bleeding ɗin da take. Fitowa suka yi bayan ya yi mata allurar bacci. Suna fitowa wani matashin saurayi ya tare su yana tambayar su a wani hali matarsa take. Hankalinsa a matuƙar tashi. Kwantar masa da hankali ya tare da cewa komai normal yanzu don ta daina bleeding ɗin da take, sai dai cikin da ke jikinta ya zube kuma dole sai a yi mata ƙarin jini saboda ta zubar da jini da yawa. Tambayar sa yayi ko ya san blood group ɗinta. Ya ce ya sani tare da faɗa masa ya baya shi da kuɗin siyan jinin. Ce masa yayi kar ya damu, daga kuɗin jinin har na wanda za a caje su ba sa ya biya ba. Hawayen farin ciki na zuba daga idanunsa ya shiga yi masa godiya, don daman cikin tunani tare da fargabar inda zai samu kuɗin da za a caje shi yake don ba shi da ko sisi a aljihunsa. Addu'a ya shiga yi masa da Allah ya saka masa da alkhairi ya kuma biya masa bukatansa, ya sa ya gama da duniya lafiya. Amsa masa ya zuciyarsa cike da jin daɗin addu'ar tashi. Zaune yake a ofis ɗinsa ya kama haɓarsa da hannayensa yana tunanin hayatinsa, duk ƙoƙarinsa na ganin ya daina sa damuwa a ɗan sanin illar da hakan zai iya haifar masa, amma ya kasa. Bubbuga tebur ɗin da aka yi ne ya katse masa tunanin da yake. Kallon Dr. Khalid wanda ke tsaye kansa yana kallonsa cike da mamakin tunanin da yake. Wani nan nauyar ajiyar zuciya ya sauke sannan ya ce, "Yaushe ka shigo? Ban sani ba, hala ba kai sallama ba." Girgiza kansa ya bai ce komai ba.
Sai dai ya zauna ya kalle shi ya ce, "Haba, yanzu zaka ce baka ji sallamar da na yi ta dokawa ba? Ganin ba a amsa min ba ne shine na ce bari na shiga kawai, don Nurse Nusaiba ta faɗa min ka zo kana ofis ɗinka, ashe kana nan kana tunani tare da sa damuwa a cikin zuciyarka wanda zai haifar maka da wata cuta, kuma sarai ka san haka, hasali ma ka sha faɗa wa patient haka." Tabbas sarai na san da haka, amma kar ka ga laifina don ina iyakar ƙoƙarina. Ganin na rage damuwa sa damuwa a zuciyata, amma na kasa yin haka, kuma na sha yin istihara a kan lamarin idan ba aure na da ita ba alkhairi ba ne, to Allah ya cire min santa a zuciyata ya kuma sauya min da wacce alkhairi ce gare ni, amma kullum ji nake wani matsanancin santa na ƙara shiga zuciyata. Kwanakin da na yi ban ganta ba kuma ban ji muryarta ba duk cikin kunci na yi su. Ina son ta so mai tsanani, duk da ƙaddara ta same ni. Na ji na gani ina son ta haka, kai dai ka taya ni da addu'a da Allah ya sa mom ta sauko daga dokin na ƙi da ta yadda na auri Hayati, don da ita nake so ta zama abokiyar rayuwata kuma uwar 'ya'yana. Ya faɗi haka hawaye na zuba daga idanunsa. Na fahimce ka, tabbas Allah ne ya jarrabe ka da santa a zuciyarka, amma duk da haka ya kamata ko yaya ne ka yi ƙoƙarin ganin ka rage sa damuwa a cikin zuciyarka kuma ka duƙufa wajen kai wa Allah kukanka, kuma insha Allah ni ma kullum zan kasance cikin yi maka addu'a da Allah ya cika maka burinka. Ya faɗi haka a zuciyarsa cike da tausayin aminin nasa. Haka dai ya ci gaba da rarrashinsa tare da kwantar masa da hankali har sai da ya ga alamar ya samu natsuwa sannan ya bar sa. Dukkansu tashi suka yi suka fita don duba patient ɗin da suke da su. A ɓangaren Faisal kuwa, yanzu ya nutsu sosai, ya zama mutumin kirki, ya rabu da dukkan abokansa da ya san ba nagari ba ne. Anas ko, wanda shi abin nasa sai gaba yake, san ba shi da niyyar shiryuwa a zuciyarsa. Tuni suka rabu, ba wanda ke neman ɗan uwansa a halin yanzu, ko zumuncin da ke tsakanin iyayensu babu shi yanzu, don gaskiya da ƙaryar abin da ya faru tsakaninsu ya faɗa wa iyayen nasa, suka koma suka hau kai suka zauna. Yanzu ba shi da aboki sai Hashim. Ɗan aminin dad ɗinsa ne kuma sa'ansa ne, kuma shi nagari mai kyakkyawan hali. Duk da gatan da iyayensa ke nuna masa, hakan bai sa ya sangarta ba, tunda ya kasance mai yi masa nasiha tare da nuna masa illar zinar da yake. A duk sanda yake masa nasihar tana matuƙar tsuma shi tare da ratsa zuciyarsa har ya ƙudura a zuciyarsa cewa ya daina kuma zai nemi tuba har a wajen mahaliccinsa. Amma Anas ne sanadin rashin tuban nasa tuntuni, don shi ke ce masa kar ya biye maganarsa, ba gidaje ne ba wayayye ba, ya yi watsi da ta Hashim wanda ya kasance amini na gari gare sa mai bashi shawarar ta gari. Amma yanzu ya gane kuransa ya kuma yayi niyyar tuba kuma madawwamiya. Yanzu kam kullum cikin istighfari yake tare da roƙon Allah gafara da ya yafe masa kurakuran da ya yi a baya, musamman fyaɗen da ya yi wa Hafsat, don duk matan da ya taɓa nema da san ransa hakan ya faru, wanda Anas ne silar faruwar haka, don shi ne ya ba shi shawarar da ya aikata haka. Gashi yanzu ya kai shi ya baro. Ba ƙaramin daɗi mama take ji ba a duk lokacin da ta ga ɗan nata, ganin yadda yanzu ya shiryu ya daina duk abin da yake a baya. Kullum cikin godewa Allah take da ya shirya ɗan nata, don shi ma mai shiryar da wanda ya so a duk lokacin da ya so. Fatanta yanzu Allah ya bashi mata ta gari ya ƙara shiryar da shi kan hanya madaidaiciya. Zaune take a ɗakinta tana hannunta ɗauke da littafin makaranta wanda ta ɗauko don karatun jarabawa, don bai fi saura sati ɗaya ba su fara zana jarabawarsu, shi yasa take ƙoƙarin ganin ta cire damuwar da ke zuciyarta don ta samu ta yi karatu tuƙuru, amma ta kasa don kullum damuwar ƙaruwa yake a zuciyarta. Ajiyar zuciya Inna ta sauke, wacce ta daɗe tsaye kanta ba tare da ta san da wanzuwarta a ɗakin ba. Zama ta kusa da ita ta dafe kafaɗarta tare da kiran sunanta. Firgigit ta dawo daga tunanin da ta zurfafa, sunkuyar da kanta ta yi tana wasa da 'yan yatsanta don rasa abin da za ta ce ta yi. "Tunanin me kike?" Inna tambaye ta haka tare da tsare ta da ido.
Inna, karatu nake ba tunani ba, ta ɓata amsa faɗin haka ba tare da ta ɗago kanta ba. Girgiza kanta Inna ta yi ta ce, "A'a, ban yarda da cewa ba tunani kike ba, don ko sallamar da na yi baki amsa ba, kuma na daɗe tsaye a kanki. Duk wannan bai sa kin ankara da shigowata ba, kuma duk wanda ya ga yanayin da na shigo na tarar da ke ciki zai san tabbas kin dulmiya cikin tunani." Tana faɗin haka ta yi shiru ko za ta ce wani abu. Shirin da ta yi ne ya ƙara tabbatar lallai tunanin take. Wani dogon numfashi ta ja ta ce, "Yanzu duk nasihar da muke miki tare da rarrashinki a kullum, ashe bai sa kin rungume ƙaddara ba, ki daina sa damuwa a zuciyarki ba? Haba, ai ya kamata a ce yanzu ki yi tawakkali, ki bar wa Allah komi, ki bar sa damuwa a zuciyarki." Bata san lokacin da kuka ya kubce mata ba. Cikin kukan ta ce, "Inna, wallahi ina iyakar ƙoƙarin ganin na cire damuwa cikin zuciyata don ko na fuskanci jarabawa da ke gabato mu, amma na kasa. Maimakon haka a kullum ji nake damuwar na ƙaruwa a zuciyata." Ta faɗi haka tare da ƙara fashewa da wani matsanancin kuka mai tsuma zuciya. Jawo ta Inna ta yi jikinta ta shiga rarrashinta da cewa, "Kukan ya isa haka, ki ɗauka haka Allah ya jarabce ki daga Allah, jarraba ki yayi ya ga ko za ki yi haƙuri da tawakkali. Don haka ki yi duk ƙoƙarin da za ki ganin kin yaye jarabawar, don duk wanda ya yi haƙuri tare da fawwalawa Allah komai, tabbas shi zai isar masa, kuma sai ki ga ya saka miki da abin da baki taɓa tsammani ba. Don haka ki ci gaba da addu'a da Allah ya tabbatar da abin da ya fi alkhairi a rayuwarki." Ta faɗi haka ƙwalla na tsatsafowa daga idanunta. Saurin sa hannu ta goge don bata san ta zubar da hawayen da ke son zubowa daga idanunta ba. "Yanzu ki tashi ki shirya, Sadiq ya zo yana ɗakin soro, kuma ki ɗauka shi ne mafi alkhairi gare ki, shi yasa ya miki sauyi da shi. Maza tashi kar ya gaji da jiranki." Tana faɗin haka ta tashi ta fice daga ɗakin tana zubar da hawayen da take ƙoƙarin kar su zubo mata, don wani matsanancin tausayin 'yar tata take ji a zuciyarta. Tashi ta sai ajiyar zuciya ta sauke saboda kukan da ta sha. Ta shiga ban ɗaki ta wanke fuskarta, ta yi sink ɗin ban ɗaki, tana gamawa ta fito. Hijab kawai ta sa akan doguwar rigar atamfar da ke jikinta. Ba ƙaramin kyau rigar ta yi mata ba, don ta yi das a jikinta. A ƙofar ɗakin suka yi kacibis da Inna za ta shigo ɗakin. "Koma ki sa hoda a fuskarki tare da kwalli," Inna ta faɗa haka bayan ta kalli fuskarta. Tana faɗin haka ta juya ta koma ciki don ta yi yadda ta ce. Fitowa ta bayan ta gama, ta tarar da Inna da Malam ta yi zaune kan tabarma. "Sai yanzu ki samu damar fitowa, kin bar shi yana ta jira, amma laifin innarki ce da bata yi saurin sanar da ke ba, dan ɗazu sarai na ji duk abin da kuka ce da ta je kiranki. Yanzu ki sauri ki je ki ɗauki ruwa a kicin, sannan ki je kar ya gaji da jira." Yana faɗin haka ta juya ta shiga kicin, buɗe madaidaicin firij ɗin da ke cikin kicin ɗin ta yi. Ta ɗauki ruwan sanyi da ke cikin robar faro ta juye cikin jug. Ta jera a kan madaidaicin tire tare da cups har da kunun aya, don wajen kullum sai Inna ta yi shi, don Malam na matuƙar son shi. Tire ɗin ɗauke da hannunta ta fito daga kicin ɗin. "Gashi na ɗauko ruwan," ta faɗa haka bayan ta ƙaraso wajensu. "Yauwa, yi sauri ki je don na san yanzu ya gaji da jiranki," Malam ya faɗi haka. Yana faɗin haka ta juya ta nufi soron gidan, jikinta a matuƙar sanyaye. Binta suka yi da kallo suna jin wani matsanancin tausayinta na ƙara shiga zuciyarsu. Dukkansu ajiyar zuciya suka sauke a tare. Malam ne ya kalli Inna ya ce, "Sam bana jin daɗin yadda kike biye mata kuke kuka tare, don haka ne ke sa tana ƙara karaya. Don haka a duk lokacin da kika ga tana kuka ko cikin damuwa, nasiha tare da rarrashi ya kamata ki mata, ba ki biye mata ba. Ka yi haƙuri Malam, insha Allah hakan ba zai ƙara faruwa ba," ta faɗa haka cikin nuna girmamawa gare shi. Cikin sanyin murya ta yi sallama tare da tsayawa a bakin ɗakin. Amsa mata tare da cewa ta shigo. Shigowa ta kanta a sunkuye bayan ya bata izinin shigowa. Durƙusawa ta yi tare da ajiye tire ɗin a gabansa. Gaishe da shi ta yi, bai amsa ba. Sai da ta ƙara gaishe da shi a karo na biyu ba sannan ya yi firgigit ya dawo daga hayyacinsa, don tun shigewarta hankalinsa ya yi kanta. Zama ta yi a kan kafet ɗin da ke ɗakin can nesa da shi, kanta a sunkuye.
Shiru, ba wanda ya yi magana a cikinsu, kowannensu da abin da yake sakawa a zuciyarsa. Shi kuwa tsira mata ido yana kallonta ba ko ƙiftawa, yana jin wani matsanancin santa da ƙaunarta na ƙara bin mamaye duk ilahirin jikinsa. Wani irin shauƙin santa na ƙara shiga zuciyarsa, wanda tun tana cikin zanin goyo ya fara santa, wato tun da ta zo duniya tana jaririya. Allah ya ɗora masa tsananin santa, wanda a lokacin shekararsa 18, don yanzu zai kai shekara 35, ita kuma shekararta 17. Wani nan nauyin ajiyar zuciya ya sauke, sannan ya ce, "Na san duk abin da ya sa na zo wajenki, kin riga da kin sani. Yanzu ni dai abin da nake so da ke shine ki faɗi min kina so na ko kuma kin amince za ki aure ni. Ina son ki saki jikinki da ni, don na ga yau na zama tamkar wani baƙo a wajenki, ba Sadiq ɗin da kuka matuƙar shaƙuwa da shi ba. Don haka feel free ki faɗa min duk abin da ke zuciyarki game da ni." "Kar ka dami Yaya Sadiq, na riga da na amince zan aure ka. Fata na Allah ya sa haka ne ya fi alkhairi," ta faɗi haka. A zuciya kuwa faɗi take, "Har abadan ba zan taɓa furta kalmar ƙiyayya gare ka ba, don baka cancanci haka gare ni ba, amma haƙaƙiƙanin gaskiya so guda ta Dr. Salim nake yi wa. Ka yi haƙuri da laifi, ba laifina ba ne, zuciyata ne da ta zaɓi waninka ya zama abokin rayuwa na har abada." "Amin summa amin," ya amsa mata, amma a zuciyarsa ji ya san bai gamsu da abin da ta ce ba. Kallon agogon da ke ɗaure a tsintsiyar hannunsa ya ce, "Kin ga har sallar magariba ta gabato, don haka mu tashi mu je mu yi sallah, ya so idan muka yi sallah mun ƙarasa hirar tamu, don ni ban gamsu da abin da kika ce ba." "Kamar yaya baka gamsu ba? Ko baka yarda da abin da na faɗa maka ba? Kin ga bar maganar, kar lokacin sallah ta wuce mu. Idan mun yi mun dawo za ki ji dalilin da ya sa na ce haka." Yana faɗin haka ya tashi ya fice daga ɗakin, ita ma tashi ta fice daga ɗakin. Jikinta a sanyaye tana ta saƙe-saƙe take yi a zuciyarta. Fita ya yi waje don zuwa masallacin unguwar, bai shiga cikin gidan ba, a can masallacin ya yi alwala, don daman akwai ban ɗakunan kama ruwa da butocin yin alwala a masallacin. Wani mai arzikin unguwar nan kuma mai kishin addininsa ya gina masallacin tare da sa duk abin da ya san ya kamata a sa a masallacin, wanda ya yi haka ne don Allah ba don riya ba. Sallama ɗauke a bakinta ta shigo cikin gidan. Inna wacce ke zaune kan kujera tana alwala bakin famfo da ke tsakar gidan ta amsa mata sallamar. "Ba dai har ya tafi ba?" Inna ta tambaye ta bayan ta idar da alwalar da take. "A'a, bai tafi ba tukun, ya tafi masallaci don yin sallah ne," ta ba ta amsa da faɗin haka. "Ni kam na ce ai na ɗauka ya tafi ne bai tsaya yi sallah tukun ba," Inna ta faɗa haka. "Inna, ai ba zai taɓa tafiya ba ba tare da ya zo ya yi muku sallama ba," Hafsat ta faɗi haka. "Maganar ki haka ne, sam na manta da zai zo ya yi mana sallama kafin ya tafi. Yanzu yi sauri ki je ki yi alwala don har a fara kiran sallah don ki samu jam'i." Tana faɗin haka ta yi saurin ɗaukan butar da Inna ta yi alwala da ita. Zuba ruwa ta yi ciki, sannan ta shiga ban ɗakin da ke tsakar gidan don kama ruwa. Ta ci sa'a tana idar da alwala aka tayar da sallar. Kusa da Inna da ke tsaye ta tayar da sallah kan daddumar da ta shimfiɗa a kan tabarma. Dan daddumar tana da girma, ta je ta tsaya tare da tayar da sallah. Dukkansu jam'i suka bi tare da masallacin unguwar tasu. Sallamar da Sadiq ya yi ne ya katse musu lazimin da suke. Bayan an idar da sallah amsa masa suka yi tare da cewa ya shigo. Durƙusawa ya har ƙasa bayan ya shigo cike da girmama ya ce wa Inna zai tafi. Ya yi sallama da malam don sun ga juna a masallaci. Ya bar sa a can don shi zai an yi sallar isha zai dawo kamar yadda yake kullum. Ce masa ta ya gaishe mata da Inna Zilai da Nafisa, wato matarsa, da kyau. Ya ce mata za su ji insha Allah. Yana faɗin haka ya tashi ya fice daga gidan. "Ki tashi ki je ku yi sallama, don da alama yana son magana da ke," Inna ta faɗi haka don ta lura da shi lokacin da zai fita ya kalli ita Hafsat ɗin a fakaice. Tashi ta cikin tafiyar a sanyaye ta fita. Ajiyar zuciya Inna ta sauke bayan ta fita, a zuciyarta tana fatan Allah ya tabbatar da abin da ya fi alkhairi a rayuwar 'yarta. Ƙofar ɗakin da ke soran gidan ta tsaya don duk a zatanta yana ciki, ta yi sallama, ƙara yi na sallama ta jin ba amsa ba, ko dai ya yi tafiyarsa ne, ta tambayi kanta haka.
Har ta juya za ta koma ciki sai ta wani tunani a zuciyarta, juyawa ta ta fice daga soron gidan zuwa ƙofar gida. Aiko kamar yadda ta yi tunani haka ne ya tabbata, don ganinsa ta yi tsaye jingine jikin motarsa. Suna haɗa ido ya sakar mata wani ƙayataccen murmushi. Saurin sunkuyar da kanta ce cikin tafiyarsa na ingarman kuma lafiyayyen namiji mai jini a jiki ya ƙaraso inda take tsaye. Tsayawa yayi yana kare mata kallo, a zuciyarsa yana jin wani zunzurutun masifaffen santa na ta azalzalarsa, yana matuƙar tausayawa kansa don sarai yanzu ya sani ba sansa cikin zuciyarta. A da a haukansa tana son sa kamar yadda yake santa, ashe shakuwa daban so daban. Saurin sa hannu ya goge hawayen da ya soma zubarwa. Wani dogon numfashi ya ɗauke wanda ya sa ta yi saurin ɗago kanta ta kalle shi. Da sauri ta mai da kanta ta sunkuyar, zuciyarta cike da mamakin hawayen da ke zuba daga idanunsa. Jikinsa a matuƙar sanye ya fara magana da cewa, "Ai na ɗauka ko sallama ba za ki zo mu yi ba, don har na yi nufin tafiya kika fito." Girgiza kanta ta yi ba tare da ta ɗago kanta ba ta ce, "A'a, ba haka ba ne. Ɗakin soro na tsaya don na ɗauka kana ciki, shi yasa ka ga daɗewa ta." Ta faɗa haka cikin sanyin murya, jiye kamar kar ta daina maganar da take. Sai limshe idanu yake, da ƙyar ya daidaita nutsuwarsa ya kallo ta cike da so da ƙauna ya ce, "Kin ga yanzu an kusan yin sallar isha, ni zan tafi, gobe ko jibi zan dawo mu ƙarasa magana, yanzu biyo ni ki karɓi wani saƙo." Yana faɗin haka ya juya sai ya kusa da ya isa inda motarsa ke fakin, sannan ta bi bayansa. Shi ko yana isa ya shiga cikin motar ya zauna. Daidai lokacin da ta ƙaraso ta tsaya saitin seat ɗin mai zaman banza, wani zungureren envelope ya miƙo mata wanda da ganinsa zaka san har da kuɗi a ciki. Da farko ƙin karɓa ta yi, sai da ya nuna ɓacin ransa sannan ta karɓa tare da yi masa godiya. Juyawa ta don komawa cikin gida bayan ta yi masa sallama ya Allah ya kiyaye hanya. Bin ta yayi da kallo sai da ya ga ta shiga cikin soran gidan, sannan ya ja wani nan nauyin ajiyar zuciya tare da jan motar ya bar ƙofar gidan. Tana shiga ciki tana nuna inna envelope ɗin, tana ganin sa tace tabbas kuɗi ne a ciki kuma masu yawa. Ta bari malam ya dawo daga masallaci tukun sai a buɗe. Malam na dawowa bayan sun ci abincin dare suka nuna masa shi tare da yi masa bayani. Ya ce musu ya yi tabbas saƙon ne a ciki, amma har da kuɗi a ciki. Miƙowa Hafsat ya yi tare da cewa ta karɓa, idan ta shiga ɗaki ta buɗe ta karanta saƙon da ke ciki, kuɗin ta ajiye sai gobe idan Allah ya kai mu. Karɓa ta yi tare da yi musu sai da safe ta shiga ɗakinta don kwanciya. Masu sauraron mu, kada ku shagala, kuna tare da Autar Soyayya YouTube channel cikin shirin namu na sauraro cikin nishaɗi, inda muke kawo muku littafin nan mai suna Ina Son Ta Haka. Kada ku shagala, kada ku manta akwai shirye-shiryenmu daban-daban da muka samu ku cikin Autar Soyayya YouTube channel da littattafai masu daɗi, al'ajabi, ban mamaki, soyayya, zalunci, ban tausayi, rashin tarbiyya tare da darussan rayuwa. Ku danna subscribe da alamar ƙararrawa ku ci gaba da bibiyan mu. Sannan kuma akwai shirinmu na gyara da kanki, akwai shirinmu na kiwon lafiya, sannan kuma akwai shirinmu daban-daban tsakanin so da soyayya, bambancin soyayya da sha'awa, sannan tarihin annaba 25 wanda aka ambace su Alƙur'ani mai girma. Kada ku kasance ku shagala ne, kada ku manta ku bi mu don jin yadda za ta kaya cikin wannan littafi mai suna Ina Son Ta Haka. Tabbas ga dai Sadiq ya fara zuwa taɗi wurin Hafsat, ga Dr. Salim can shi ma kuma ya rasa sakat a dangane da soyayyarta. Sannan ina makomar Faisal? Duk da ya shirye, shin ya daina son Hafsat ne? Ku biyo mu don jin yadda za ta kaya cikin wannan littafi mai yadda ya ƙunshi abubuwa daban-daban. Autar Soyayya YouTube channel naku ne, kuma muna murnar cika shekara guda da YouTube ɗin mu, wanda mun samu ci gaba sosai a dangane da channel ɗinmu yayin da ya cika shekara guda. Alhamdulillahi, tare da ku muka yi wannan aikin, muna godiya sosai.